Fadar shugaban Najeriya ta ƙaryata raɗe-raɗin rashin jituwar da ke tsakanin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Yarjejeniyar Somaliya da Masar na son dagula al'amura a yankin Afirka. Cutar kwalara ta kashe mutum fiye da 20 a jihar Kano. Bello Matawalle ya isa jihar Sokoto domin taimakawa wajen murƙushe 'yan fashin daji. Ambaliyar ruwa ta lalata hekta sama da 115,000 a Najeriya. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun tare da ni Nura Muhammad. Fadar shugaban Najeriya ta ƙaryata raɗe-raɗin da ake yi na cewa akwai rashin jituwa tsakanin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, inda ta bayyana cewar dangantakar shugabannin biyu na nan da ƙarfinta. Babban mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa ga mataimakin shugaban ƙasar Stella Nwachene shi ne sanar da hakan a cikin wata sanarwar da ya fitar a bikin cika shekaru 58 na mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima. Nwokocha ya bayyana zargin a matsayin makirci mara tushe wanda ba su nuna gaskiyar lamari a Aso Rock ba. Sanarwar ta jaddada cewa Shettima wani muhimmin ɓangare ne na gwamnatin Tinubu, inda yake baiwa Tinubu cikakken goyon baya da kuma ƙwarin gwiwa. Yarjejeniyar da ke tsakanin sojojin Somaliya da Masar ta haifar da fargaba na yiwuwar rikici kai tsaye a yankin Afirka, yayin da Alƙahira ke ƙara matsa ƙaimi ga Habasha kan rikicin madatsar ruwan Nilu. Tashin hankali ya ɓarke ne a cikin watan Janairu lokacin da Habasha ta sanar da aniyarta na amincewa da Jamhuriyar Somaliland da ta ayyana kanta a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta domin samun damar shiga teku. Wannan matakin ya firgita Masar, wacce ke taka-tsantsan da shirin Habasha na kafa sansanin sojin ruwa a mashigin tekun Aden. A martanin da ta mayar, Somaliya ta yi Allah wadai da yarjejeniyar, yayin da Masar ta yi amfani da damarta na samun wajen ƙalubalantar Habasha a rikicin da ke tsakaninsu na madatsar ruwan Nilu, inda ta aike da jiragen yaƙi guda biyu zuwa Mogadishu a ranar 26 ga watan Agusta, abin da ya ƙara tayar da hankali a Addis Ababa. Habasha ta yi gargaɗin cewar ba za ta tsaya tana kallo ba yayin da sauran masu ruwa da tsaki ke ɗaukar matakan da za su dagula al'amura a yankin. Habasha kuma ta fara tattara sojoji a kan iyakar Somaliya, lamarin da ke ƙara nuna fargabar ɓarkewar rikici a yankin. A jihar Kano kuwa, ana fargabar mutum fiye da 20 sun mutu sakamakon ɓarkewar cutar kwalara a wasu yankuna. Bayanai na cewa lamarin ya afku ne sanadiyyar gurɓacewar ruwa sakamakon ambaliyar ruwa, kuma kawo yanzu fiye da mutum 100 ne suka kamu da cutar a ƙauyuka biyu, Inda wasu ke karɓar magani. Bayanan da BBC ta tattaro daga ƙauyukan Mikiya da Balangaza cikin ƙaramar hukumar Gabasawa a jihar Kano na cewa mutanen garin sun fara ganin waɗanda suka harbu da cutar amai da gudawa ne bayan da aka yi mamakon ruwan sama tun a makon jiya. Baya ga al'amuran amai da gudawar dai, yanzu haka hukumomi a Kano sun ce suna bin diddigi da bincike bayan mutuwar fiye da mutum 40 sakamakon kamuwa da cutar mashaƙo, akasari ga ƙananan yara. To a nan kuwa, ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle tare da babban hafsan sojin Najeriya Janar Christopher Musa sun isa jihar Sokoto domin ba da gudunmawa wajen murƙushe 'yan fashin daji da ke addabar yankin arewa maso yammacin ƙasar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya baiwa ministan da manyan hafsoshin tsaron ƙasar umarnin mayar da ayyukansu zuwa Sokoto bayan ƙaruwar ayyukan 'yan fashin daji a baya-bayan nan. Duk da iƙirarin da gwamnatin Najeriya ke yi na cewar tana samun nasarori wajen yaƙi da matsalar tsaro da ake fama da ita a sassan ƙasar da dama, har yanzu dai ana ci gaba da samun kai hare-hare a sassa daban-daban na yankunan. Najeriya na ci gaba da fama da matsalar ƙarancin abinci yayin da sabbin bayanai daga cibiyar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar NEMA suka nuna cewa ambaliyar ruwa ta lalata gonaki sama da hekta 115,000 a faɗin ƙasar. Jihohi 29 da ƙananan hukumomi 154 ne abin ya shafa, inda sama da mutum 611,000 lamarin ya shafa kai tsaye, inda mutum 225,169 suka rasa matsugunansu, gidaje 83,457 ne suka lalace, mutum 201 ne kuma suka rasa rayukansu, sannan mutum 2,119 kuma suka samu raunuka a bana. Wannan bayanin na ambaliyar ya zo ne a daidai lokacin da ake fama da ƙarancin abinci da kuma ƙaruwar hauhawar farashin kayan abincin, wanda hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta bayyana ya hau sama da kaso 40 cikin 100. Wani sabon binciken da Babban Bankin Najeriya CBN ya gudanar daga ranar 22 zuwa 26 ga watan Yunin shekara ta 2024. Wani sabon binciken da Babban Bankin Najeriya CBN ya gudanar a ranar 22 zuwa 26 ga watan Yunin shekara ta 2024 ya nuna cewa hauhawar farashin kayayyaki zai tilastawa magidanta a Najeriya kashe mafi yawan kuɗaɗen shigarsu kan abinci nan da watanni 6 masu zuwa.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa muku tare da tafka muhawara koyin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
To duka duka iya abin da ya sawwaka kenan a cikin labarun na wannan rana. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman Muhammad Hashim Gabukka da kuma Anas Ya'u Gusau, ni da na shirya na karanto, Nura Muhammad, ke cewa sai anjima.